An karya manoma, ba za su iya zuwa gona su yi noma ba, domin noman da za su yi bai kai irin noman da za a yi shi a arhance, a sawwaƙe a ƙasashen waje ba. Amma yanzu fa abin da aka yi, kaga duk mutanen da suka yi kamfanonin shinkafa a ko ina sako-sako a arewacin Najeriya da waɗansu ma sassa na Najeriya, kaga za su rasa aikin yi, domin manoma ba za su iya yi ba, ba za su iya noma ba, don in sun noma farashinsu ba zai kai irin waɗanda ake shigo kayan da ake shigowa da shi daga waje ba. To kaga an karya duk wayannan masana'antu da aka yi bila adadin, wanda an kashe kusan triliyon na kuɗaɗe.
To na san wasu za su ce anya ko Injiniya Buba Galadima baya cikin irin manyan masu kuɗin nan da suke sayan abinci su ɓoye su yi ciko, in ya fito ya tsada ya tunda farashi ya abin nan haka, kana cikin mutanen da abin ya taɓa shi yasa.
Ai Zaharaddin, ni fa da hannuna nake noman. Duk abin da nake yi kake ji nake da ra'ayi. Ai dalili shine ina dogaro da kaina ne, ba ina dogaro akan wani mutum ko gwamnati ba.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Alhaji Buba Galadima, fitaccen ɗan siyasa a Najeriya. To injiniya, ya kake kallon wannan sauƙi da ake yi na farashin kayan abinci a sassa daban-daban na arewacin Najeriya?
To alhamdulillahi, ina yi wa mutane fatan alheri da wannan ibada da muka sa a gaba na watan Ramadana. Allah ya sa mu gama lafiya. Na biyu, lalle lalle kayan abubuwa, abin nan, kayan abinci sun soma saukowa. Amma fa ni ina da ƙorafi sosai a kai, domin akwai abin da zai iya biyo baya. Menene zai iya biyo baya? Idan aka karya manoma suka daina noma, su kuma ba su da hanyar da za su samu abin da ma za su sai abincin, ko da ko menene sauƙinsa. Idan aka hana manoma zuwa gona saboda rashin tsaro, rashin abin yi shi yake kawo wayannan tashin tashina na rashin tsaro a ƙasa, shi yake kawo tashin tashina na sace-sace da ake yi a gonaki da irinsu. To ni a gani na
Injiniya, kamar baka ji daɗin sako farashin kayan abincin nan ba kenan koko menene?
A'a, ba wai ban ji daɗi ba ne ba, a'a, ba shi ne magana ba. Ai akwai abin da gwamnati za ta iya yi ta sauko da kayan abinci ba ta raunana tattalin arzikin ƙasa ba. Mun sani, muna jin labari cewa gwamnati ta shigo da kayan abinci kamar su masara, kamar su shinkafa. Ai shi ya sa kayan abincin ya sauka. To maimakon wannan, ai da manoman ta ƙarfafa ma gwiwa, ta ba su taki, ta ba su abubuwa irin su tractor, kuma ta nemo ƙwararrun ma'aikata su koya musu noma na zamani. Wato misali a ce a kadada ɗaya in mutum ya noma da damina zai samu buhu 10. To kaga in aka koya masa noma na zamani, ya yi amfani da tractor, yana iya samun buhu 100. To wannan dole saukar da farashin abinci a ko'ina. Amma yanzu fa abin da aka yi, kaga duk mutanen da suka yi kamfanonin shinkafa a ko'ina sako-sako a arewacin Najeriya da waɗansu ma sassa na Najeriya, kaga za su rasa aikin yi, domin manoma ba za su iya yi ba, ba za su iya noma ba, don in sun noma farashinsu ba zai kai irin waɗanda ake shigo kayan da ake shigowa da shi daga waje ba. To kaga an karya duk wayannan masana'antu da aka yi bila adadin, wanda an kashe kusan triliyon na kuɗaɗe. An karya manoma, ba za su iya zuwa gona su yi noma ba, domin noman da za su yi bai kai irin noman da za a yi shi a arhance, a sawwaƙe a ƙasashen waje ba. To shi shugabanci kullum kai ya kamata ka fi wayanda kake shugabanta hankali don ka nuna musu mafita, ka nuna musu hanya. To wannan ba a yi, mutane kawai sai ɗiban kuɗin jama'a suke suna zubawa aljihu, ba ko ruwansu.
Kana zargin cewa kenan gwamnatin shugaba Tinubu ta shigo da abinci ta barauniyar hanya ba tare da ta sanar wa jama'a ba, shi yasa abincin nan ya karye kenan, koko dai menene kake zargi?
Ai ban san barauniyar hanya ba, ai ta hanya direct suka shigo da shi ake zargi, ana zancen cewa sun shigo da kayan abinci. To wannan ko zai karya in haka ya auku.
To tunda zargi ne, tunda zargi ne, ya za ka kai magana kan zargi, injiniya?
To ai gashi an ce da kare ana biki a gidansu ya ce ya gani a ƙasa. Ga kayan abincin ya sauka, ai ba dan an yi noma ba ne abincin yayi yawa ya sauka.
Ba ka ganin kamar kasuwa ce ta halinta?
Kasuwa za ta yi halinta haka kawai babu hujja? Noman fa ba a yi shi ba. Akasarin mutane ba su samu zuwa gonaki ba saboda tashin tashina da rashin tsaro. Akasarin mutane Ba su yi noman ba domin babu taki, babu turaktoci da za a yi aiki da su.
To na san wasu za su ce anya ko Injiniya Buba Galadima baya cikin irin manyan masu kuɗin nan da suke sayan abinci su ɓoye su yi ciko in ya fito ya tsada ya tunda farashi ya abin nan haka, kana cikin mutanen da abin ya taɓa shi yasa.
Ai Zaharaddin, ne fa da hannuna nake noman. Duk abin da nake yi kake ji nake da ra'ayi. Ai dalili shine ina dogaro da kaina ne, ba ina dogaro akan wani mutum ko gwamnati ba.
To saboda misali kamar kenan kana cikin manoman da abin ya shafa shi yasa watakila ka damu da abin koko dai akwai.
A zai dame ni mana, ai dole a sama wa 'yan ƙasa aikin yi. In babu aikin yi fa ba za a fa zauna lafiya ba. Kai ba za ka iya yawo akan hanya ba ko da daddare ko da rana, kai ba za ka iya kwanciya a kan gadonka idan ka biyu a rufe ba. Don mutane dole su ci abinci. Ko kaga ko in dole su ci abinci ko ƙwace za su iya yi.
To yanzu kai a mahangarka kamar wacce illa kake ganin wannan zargin na shigo da abinci da gwamnati ta yi zai iya yi ga.
Ai ba daidai ba ne abin da ake duk ƙasashe, duk ƙasar da ba za ta iya ciyar da kanta ba to tana cikin bauta. Kawai bauta suke yi. Saboda haka dole mu tashi tsaye mu tirsasa wa al'ummar mu su tsaya da ƙafarsu, su nemi na kansu, su ciyar da kansu, amma a hanya mai sauƙi. Ba wannan noma da fartanya da garma ba.
To yanzu mai gwamnati za ta iya yi kenan misali domin kar a karya manoman gida, kar kuma ya kasance an bar mutane cikin tsadar abincin nan da aka jima ana ƙorafi a kai misali?
Na farko dai ta zage dantse, ta koya wa manoma halin noma irin na zamani, ta kawo na'urori irin su tractor, irin su planter, irin su harvester, yadda noman zai zo mana da sauƙi, saboda haka abincin ma zai sauƙi a dole. Wannan shine abin da gwamnati ya kamata ta sa hannu, kuma ta nemo ƙwararru wanda za ta koya wa manoman irin wannan, amma fa noma irin namu na gargajiya wanda kakanninmu da iyayenmu suka yi da fartanya ba zai iya fa ciyar da al'ummar da muke da su muna haihuwa kawai muna zubarwa a titi ba.
To yanzu mu kalli siyasar da take tattare da wannan al'amari, tunda kai ɗan siyasa ne kuma fitacce a Najeriya, na san wasu za su ce idan da a ce jam'iyyar kace take mulki a Najeriya murna za ka yi, abinci ya sako, gwamnatin ku ta yi ƙoƙari. To yanzu kuma wata gwamnatin ce, anya wasu za su ce ba siyasa ba ce ba ta sanya Buba Galadima sukar gwamnatin Tinubu kan sauƙin abincin nan?
Eh to, ka san mun sha maganganu da yawa, mutane sun kira mu sunaye da yawa, ko muna yawa 'yan adawa aiki, ko muna yawa gwamnati aiki, ko kuma gwamnati ta ba mu wani abu. Ka sani fa ni da ni aka kafa gwamnatin APC, ni ne mutum na huɗu da ya sa hannu amma haɗakar da aka yi. Amma ina ganin ta da na san alƙiblar da ta inda ta dosa ba na alheri ba ne, na fita na barta, na ƙalubalance ta, nake zarginta, duk abin da kuma na faɗa in mutum zai min adalci ya san ya tabbata.
Amma wasu za su ce fushin rashin samun abin da ya kamata ka samu a APC shine ya sa ka fita daga ciki kuma yanzu kake suka ta ɗin ayi misali.
To a ɗauka ma haka ne, a ɗauka ma haka ne, ba ni da haƙƙi a matsayina na ɗan Najeriya da kuma matsayina na wanda ya da shekara 14 yana gwagwarmaya na a kawo gwamnatin.
To amma ci gaban ƙasa ai wasu suke cewa ake son a samar, kuma idan har ƙasa tana samun ci gaba.
Yanzu Allah ne fa ya faɗa cewa in an je da jihadi da kai aka nemo ganima dole a raba da kai. Ko ka kau da zancen Allah ka kawo san ranka.
DCL Hausa Hausa Hausa.